Don abin da malam ke hankoro shine a rayar da addinin nan. Mu musulmi ne da Turawa suka zo suka ci mu da yaƙi, suka kashe mana malamai, suka kashe sarakuna, suka kashe manyan mutanenmu, musamman a Barmi inda suka kashe har da sarkin musulmi a wancan lokaci. Daga wancan lokaci ba ƙara samun wani motsi wanda zai dawo da haiba da kwarjinin addini ba, sai wasu malamai jefi-jefi nan da can, abinda ba a rasa ba, kama a ƙasar Bauchi, kama a ƙasar Satiru nan wajen Sokoto da sauran wurare haka jefi-jefi. Da ƙarshe dai Bature ya zo ya shimfiɗa abin da ya shimfiɗa, aka yi abin da aka yi, ya zo ya ba da mulki. Allah ta'ala ya sa sauran kwarjinin Shehu Usman Dan Fodiyo da abin da ya sa jikansa Ahmadu Bello ya samu karɓuwa a wurin al'umma. Aka ga cewa to bari a bi ta wannan hanya ɗin a farfaɗo da sha'anin addini, wanda shi ya kai ga kafa Jama'atu Nasril Islam da kuma wasu ƙungiyoyi na addini, na kishin addini, wanda ake sa ran za a koma inda aka fito. Wannan yunƙurin nasu a zamanance, a nizamance, a gwamnatance, shi ya ba da dama ga su maƙiya suka sake karantar yanayin ƙasan, tunda shi lokacin karkainansa da zirga-zirgarsa ya fi yawa a Gabas ta Tsakiya, Misira, Saudiya da sauran ƙasashen Larabawa da sauransu haka. Wannan alaƙa ɗin ya sanya su ga cewa to lalle in aka, tunda nan tarihin musulunci yake, mutanen mu kuma ba su manta da shi Usman Dan Fodiyo ba, kuma suna ji da shi, suna takama da shi. Saboda haka sai suka yunkura kan cewa lalle za a rayu da, har ma na karanta wani kwanan nan inda yake cewa shi Ahmad Bello ɗin cikin wata 6 ya musuluntar da mutum ko 100,000 nawa ne a wannan lokaci ɗin. Dubban ɗaruruwa ne ya musuluntar kuma da kuɗin aljihunsa. Wannan ya sanya suka ga cewa akwai danja da hatsari. Saboda haka bai kamata Najeriya ta ci gaba ma da yadda take ba, cewa akwai arewa, akwai kudu, akwai abin da ake ce ma Western Region, Eastern Region, Northern Region, yankuna daban-daban. Sai suka gwame ƙasa, suka yi abin da ake ce ma, suka gama kashi, kamar kashin dankali, suka haifar da yaƙin basasa. Aka kashe wayannan manyan 'yan Najeriya, manyan 'yan ƙasa, aka karkashe su. Duk dai hadafin shine a dakushe musulunci din, a dakushe musulunci da ɗagowar musulunci. Da aka gama kashi din sai aka sake kasawa, sai aka ce Nigeria is one. Saboda haka yanzu ba ma magana addini ake ba, Najeriya ta zama da aka yi jihohi 12, aka cire magana addini, aka rage ma sarakuna ƙarfi, aka rage ma addini ƙarfi, duk aka bi irin wayannan hanyoyin. Duk wato aikin da mulkin mallaka bai iya samu yayi ba, to daidai wani lokacin yayi shi. Sai shikenan yanzu an manta da maganar addini, yanzu maganar haɗa kan ƙasa ake yi da 'yan kishin ƙasa da sauransu. A cikin irin haka Allah ta'ala ya tashi malam a jami'an ABU. Allah tashi malam kuma ya kimsa masa abin da kimsa masa na fikira sahihiya salimiya, ta inda za a ceci kasancewa in ana so a koma abin da Shehu Usman Dan Fodiyo yayi, to wannan hanya ita kaɗai za a bi. Kuma ya kama hanya ya zama madugu uban tafiya, ya shiga gaba, yan uwa suka rufa masa baya. To sai zaman wannan abun ya samu karɓuwa a wurare daban-daban, daga ciki har da nan garin Katsina. Tunda ni mun haɗu da malam ne a BUK, ina ɗalibi a BUK muka haɗu da malam. A nan kuma Allah ta'ala ya gane da ni me yake cewa. Na guzuri na kawo, aka ci gaba da yi.
صلوات على محمد وآل محمد. صل على محمد.
To, abu na farko, darasi na farko da zai nuna mana shine, wato, addinin musulunci haramun ne a aikace a Najeriya. Addinin musulunci a aikace haramun ne a Najeriya, har da ake da constitution yanzu. Duk da ko constitution ya ba da right cewa kana yin addinin ka kai kaɗai ko da jama'a ko da taro ko ɓoye ko ciki, duk za ka iya yi, right ɗinka ne. To amma da duk ka ce za ka aikata shi aikace kamar haka, to ka zama mai laifi. Kuma shine abin da suka hanga, kuma shine abin da suka hasko, suka ga cewa lalle in an kyala wannan al'amari ya ci gaba, to abin da zai faru kenan. Sai kuka ji kamar yadda aka karanta cikin takardar nan, NIA ta yi nata, CIA suka yi nasu, sannan suka haɗe suka yi abin da suka yi. Kuma an ɗauki ita nan Katsina ne ta zama zakaran gwajin dafi, ta inda yake in aka murƙushe Katsina shi kenan, komai ya ƙare. To wannan shine darasi na farko. Darasi na farko na biyu shine cewa alhamdulillah, Allah bisa ganin damarsa da iyawarsa ya zaɓi Katsina ta zama ita ce tushe na gwagwarmayan da za ta tambatsa harkar malam ko ina a ƙasar nan. Wannan shine abin da ya faru. Daga wannan ne harka ta bayyana, aka santa ko ina, saƙo da lungu, aka kuma ji ɗuriyarta. Wannan mun abin godiya ne ga Allah, muna godiya ga Allah da ya amfani da mu a irin wannan yanayi ɗin. Wannan shine.
To dangane da abin da ya shafi wanda su ne manya-manyan darussa, akwai darussa da yawa. Daga cikin darussan kila shine hadda sabati da istiqama da aka samu. Wanda aka yi abun nan tare da su fa, wanda muka rasa yanzu baya tare da mu. To da wannan abun ya tafi cikin zuciyarsa da imaninsa da harkar nan ya tafi. Malam Adamu ya shanya, Allah ji kansa. Baba na ce Baba Adamu ya shanya. Ya ce in tambayi malam in an je lahira ana yin shi'a. Na tambayi malam, malam ya dariya, ya ce a wadda ya duniya ta isa, ita za a ci more ta lahira.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Muhammad.
Malam Ashur ga ya canza wani shi Malam Ashur mai wannan mai takalma. Ya ce ko Aljas ya zama baraza ba zai yahe mashi ba. Saboda an sha wahala mala. An ci wuya. Ga su Alhaji Hayana, Alhaji Turaji. Wasu irin ƙurarraji da suka riƙa yi wanda sai an yayyafa ruwa a kwari rigar mutum. Mazaunai da sauransu. Wanda in an ce ma harka ce ta marasa aikin yi, to shi yana da aikin yi, motoci gare yake zo manya manya irin mai gora ɗin nan, katafariyar motar nan mai gora wadda take zuwa ta ɗauko kaya da kai. Kaga shi yana da aikin, yana da abin yi. Magana ce ta imani. Gashi nan kuma har gashi yanzu ma da shi muke wannan program din. Bai taba ko gezawa. Ga su ma Allah gwanda nan, shahidi mai rai, wanda saboda duka sai da ya rasa hukunsa. Su Malam Abubakar Mani da sauransu da su. Wato darasi na uku shine sabati, istiqama da aka samu. Lalle an samu istiqama, alhamdulillah. Su ga munan duk sunan duk ga sanan masu ma bana kiran sunayen su, su Malam Zakariya nan da sunan duk Malam Zakariya har yanzu kunnan su guda bai ji sosai. Haka Alhaji Umar Kado har yanzu kunnan su guda bai ji saboda bugu da hular kwano aka riƙa bugun su da sanduna. To wannan istiqama din da tsayuwa din kuma suna nan yanzu ƴaƴansu da jikokinsu da su ake harka. Su ne harka ɗin ƴaƴansu da jikokinsu. Madalla da waɗannan kakanni samarin da lokacin samarin kusan 80% ba mai aure. Masu auren ba mu wuce mu ƴan tsiraru ba. 80% kai 90% ma ba mai aure. Yanzu kuma cikin wannan har ma sun ɗauki jika kuma wani abin ban mamaki. Yau za ka nuna cewa al'amarin addini na Allah ne. Saboda wannan istiqama da sabati daga Allah ne. Ya za a yi wanda yake saurayi a wannan lokacin wanda ake ganin idan ya ji wahala zai bari. In ma bai bari ba, in ya ji wahala in ya aure wahalar neman abinci za ta sa ya bari. Amma yanzu shi yana da jika a cikin harka kuma ana harka tare da shi yanzu haka. Ko ba lura ba. To na san lokacin da aka yi jawabai, malam ya jawabai, aka ce za a yi ran juma'a mai zuwa misali, tunda talata ne malam ya jawabi. Juma'a aka yi shirin yin abin sun zo da 'yan sandan mobile daga jihohi guda 10. Sokoto, a lokacin ai ba su Zamfara ko? Ba a kirkiro Zamfara ba. Eh, Sokoto ne da Niger da Jos da Kaduna da Kano da ina ne, kamar jihohi 10 ne har da Lagos sun zo da 'yan sandan mobile, amma ba su hana muzahara ba cikin ikon Allah. Yadda aka tsara haka aka yi ta. Suka tare masallacin Juma'a, suka hana yadda za a yi fita. Aka yi da aka yi kabbarori, aka yi kabbara, aka yi kabbara, malam sai dakaru suka fito. Suna bugu, suna jefa tiyaga, suna bugu, suna, amma sai da aka kai muzahara inda aka tsara za a kai ta, aka rufe ta.
Salatu ala Muhammad wa ali Muhammad. Salli ala Muhammad.
Sannan suka shiga tursasa mutane a gari, kamar yanzu dai da la'asar ɗin nan, la'asarin Juma'a, gari ya turnike da hayaki. Ko ina yaji kake ji na hayaki, suna yawo, jiniya kake ji, wu zai na jin jiniyan na ai an wata shida ana jiniya garin nan. Amarya yan shi'a kullun tana yawo, yo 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 yo. Mu ko tuntuni an kwashe mu dama da su ma da su ce mu je mu kai kanmu. Muka shirya wani ikon Allah, saboda an ba da sanarwar cewa aka ko dare ko bare ni musamman ma a kawo gawata. To shikenan Allah taimake na filin wajen filin Samjin ɗin nan muka samu baka kamar yanzu da asar muna makabarta, makabarta muka fara zango. A makabarta muka fake har rana ta faɗi muna makabarta. Saboda ba mu tsammanin za a nemi makabarta da ni da Malam Abdullahi Ɗanladi da na jama'a Zakariya kai ne da wane ne mu adadi da Jibrin nan direba. Eh akwai Jibrin direba. Aka muka je muka zauna kamun a samu wuri, saboda ba a san inda za a je a fake ba lokacin. Tun da farko don mun je nan yar aduwa ne gidan su wannan nan gidan kuma Malam Abdullahi, babban gidan nan. Eh, gidan Malam Abdulrazak nan muka fara shiga. Daga nan sai gidan Usman Talba, dan ma suka fafaro mu. Daga nan sai muka fita ba mu san inda za mu sai makabarta.
Makabarta ne dan rana ta faɗi mana. Sannan Allah ya ba mu wani ɗan uwa, bawan Allah, yana nan kuwa har yanzu kuma ana harka tare da shi. Eh, Umar Faruk ne so? Eh, har yanzu ana tare da shi. Gidan shi muka fake. Sai zama na ba waya sai ta girke. Shi ma ta aro. Wannan Alhaji Jamilu mai filawa yake buga waya gidan shi, sannan a zo a sanar cewa gashi da sauransu. To sannan ta sannan ake communicating. To sai zama na in an samu sako su Malam Abdulrazak nan da sauransu haka, sai mutum ya sa shadda wando, sai ya kunna taba ya riƙe. To zai ba shi dama ya yawo cikin gari. In baka riƙe taba baka iya yawo. Da an ganka kawai dan shi'a. Mutum biyu ba su iya haɗuwa ba. Mutum biyu ba su iya haɗuwa su taru a wani wuri ba. Ko ina malam. To haka dai Allah taimaka na fito, sai na samu ɗan babur haka, sai na ɗan yi naɗi da ya jikata. Jibrin ya ce sai ya bi na ce lalle baka bi na. Yayyaye bi na ce a muka hau muna zuwa daidai junction din na nan, junction ɗin nan dai na shiga filin Samji, inda malamin na mahaddacin nan, printing press, daidai nan wurin. Ina fitowa nan, jiniya na fitowa daga GRA da motoci da sojoji, yu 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 yu, ana an shiga gari ne ma. Sai da suka wuce, ni kuma sai na kwana na GRA. Muka je ana wani gidan, wani sabon gidan mai nan ne, raka'a biyu muka karasa, muka je na je bakin headquarter police station din tana nan lokacin. Na ce a gaya ma Ali Jos ga Yakubu ya zo.
محمد وآل محمد. صل على محمد.
Kaga guje-guje yan sanda, radadadad radadad. Ashe wai yana gani ma daga can sama akwai wata kamara irin mai bidiyo din, ashe yana gani. Ya miƙe tsaye kasa zama, ya kai ya kawo, ya kai ya kawo. Aka ce in shigo. Ya zo bakin ko haitar beni, ya ba ni kujera na zauna. Na ɗauka da na je za a bindige ni ne. Sai wani kujera na zauna. Sai na je na zauna. Yana kaɗa kafa, ya ɗauki wani hotline, hotline, hotline. Yana buga Lagos lokacin, headquarter Lagos, ba zo Abuja ba sannan. Muna gidan yara aka dawo Abuja. Hotline, hotline, ga wannan mutumin nan ya kawo kansa kaza kaza kaza. Nan da nan kamun ka ce mini an haɗa taron yan jaridu. Aka je aka tara mu. Ni lokacin ma azumi nake. Ina ta karatun Qur'ani na ma, ni dan shi Qur'ani na ta karatu. Aka taru, aka taru. Manyan shi duk suka zagaye shi. Wani wai shi ko dan gurgu ya ce wallahi ni jiwa ma nake gani. Ya ce wai shi jiwa yake gani. Ya ce wallahi shi bai san inda zai sa kanshi ba. To ƙarshe dai aka je aka yi taron yan jaridu, aka yi polin mu, aka tara mu yan jaridu nan mobile suka tsatse suka zagaye mu daga ko ina za ta ihu. Itace aka yi screening, aka tsatsa mu wanda za a tsame, aka kama mu 80 da wani abu, aka kora mu, aka kai mu cell cell, aka rurrufe. Cell ɗin da ake sa mutum huɗu biyar, mu kusan 50 ke cikin shi. Saboda tsaitsaye ake. Yan uwa wanda suke nan CPS tsaitsaye suke, sai dai mutum ya ɗaga ya je wurin taga ya shaƙo numfashi a sauko da shi. Mu kuma inda muke zafi, Malaha Girma bawan Allah da yake da laluran numfashi, ana sa shi ciki minti 5 ya yawa an fito da shi su ya suma. Zafi, zafi. To shi kenan dai haka za aka yi ta maintaining dai. Sai da muka yi wata 4 ba mu sa ma jikinmu ruwa ba. Ƙwarƙwata ga ankwa ga ƙafa ga hannu ga ƙwarƙwata, sai dai mutum ya birkita wandonsa ya sa. To haka, a haka muke ta'alim, a haka muke sallar dare. A haka muke ta'alimi cikin abin da cikin sel ɗin da Ƙur'anin mu muke ta'alimi. A taro a yi ta'alimi. A gani? Ana kuma ba juna haƙuri, ana ƙara abin nan. Dama mun an riga an yi karance-karance, an yi abubuwa gwargwado sun taimaka. Ga kuma ta'awuni da soyayyar juna. Wannan ma yana da cikin darussan da ya kamata mu koya. Soyayyar juna, tun da yake in aka kawo ɗan abin ziyara irin ɗan guzuri, ɗan garin rogo ne za a jika a dunkula ba, yadda aka kawo maka naka ne haka za a jika a ba dunkuli, kowa kai ma dunkuli guda za a baka. Haka ake rarraba abincin nan. Mun so junanmu ba kaɗan ba. Ƙarshe dai aka zo aka an sai ta zo ta kwaranye da kai mu gidajen yari, aka yanke mana hukunci, aka naɗa kotun Allah ya isa, kotun soja, kotun sojoji ta yi mana hukunci ta Rabo Ɗanlami, shi ya jagoranci kotun da wani kanar-kanar da sauransu. Ni dai an yanke mani hukuncin shekara 2 a tare, kai shekara kusan 1 da rabi kenan, banda wata 4 da muka yi a tsatsare ba mu samu jikinmu ruwa ba. Sannan kuma daga nan aka kai mu Filin jirgi aka yi barikin soja tukun. Aka yi barikin soja aka zubar da mu. Nan ma muka riƙa ta'alim cikin wani sito. Suna kawo mana teba da miyar yaji. Teba da miyar yaji. Yaji ne ake daka a zuba ruwa kawai, shi za ku ci da shi. Kuna ci, in ba ku ci ko kasan teba kuma ruwa in ka ɗauko da yatsa ma sai ta faɗi. Amma haka muke ta'alimin mu. Ganin wani kanar dan gidan wanda an ce dan gidan sarkin gwamnati, wani kanar ne haka ya zo yana kallon mu yana kuka yana hawaye. Ya ce kanar ka daidai damuwa, ka yi aikinka. Ya gani? Haka kuma Allah ta'ala mulkin sarki ya taimake mu, muka sa aka ƴan uwa suka samu dakewa. Tsakar dare aka fidda mu daga barikin soja, aka zo da manya-manyan motoci a kwashe mu sai airport. Muna zuwa ga jirgin saman yaƙi nan na sojoji ya zo, aka kwashe mu ciki aka ɗaɗɗaure. Kana cikin jirgi da ankwa, kuma aka sa a sa ankwa a ɗaura kafan jirgi da kafarka, da hannun wannan da hannun a sa ankwa a ɗaure. Aka kai mu wasu Benin, wasu Ikom, wasu Port Harcourt. Su Malam Ashiru Port Harcourt ko? Su wane ne Ikom? Su Malam Haya Gida masu ne Ikom. Su Malam Alhaji Sabo duk Ikom aka kai mu. Aka kai mu Benin, Benin prison mu aka kai mu. To muka je can wurin, alhamdulillahi mun samu rufin Allah. Duk dai mun duk jabarutin din da ƙarfin kansu da jijji da kansu da tsananin ikonsu, wallahi Allah ya taimake mu, duk sai da muka karya shi muka tattaka, ya zama muna walwala. Ba tsoro ake ba da ba, to Allah ya cire mana tsoron. Sam Allah ya cire mana tsoro, ba mu jin komi. Muka yi hirɗa hirɗa kamar an kiwata mu. Ko da ke wasu sun dawo rami, su Malam Ashiru su sun sha wahala a Ikom ɗin can kusa da Kamaru, aka kai su kan bodan Kamaru. Haka ne ko? Ku ne su a Ikom? Alhaji Sabi ne, ku ne Ikom, ku ne aka yi kuka sha wahala ko? Eh, kun sha wahala. To Allah girmama lada. To a taƙaice a gurguje da ke ba lokaci, to shikenan sai waɗanda tam ɗinsu ya ƙare, wanda aka ɗaure wata 6, 9, sai aka sassako su. Shi Nuhu ƙanina da sauran wanda a cikin wannan lokacin kuma duk an yi mana kame, ni an yi mana kame kame da yawa. Ni an kama ni, an kama mana ƙanina Yusuf, an kama mana ƙanina wannan Nuhu, an kama mahaifiyata, an kama matata, an kama ɗiyata, duka an kai su an kukkulle. Duk wayannan su an kulle mana su gidan yari. Ita matan malam gashi nan mai jan baki, matarsa ita a sel ɗin 'yan sandan aka yaye ta, saboda an yi su ba da ta a yaye suka kiya, nan aka yaye ta. Yanzu na jin yaran ku nawa ne? Huɗu ko biyar? Biyar ne, barakallahu. To kage duk 'yan Shi'a.
Muhammad. Salli ala Muhammad.
Kuma duk 'yan Shi'a. To kaga gaba aka ce ko baya? Yau to ka gani ita fa yayi nan haka yayi ta cikin sel ɗin 'yan sanda. Ka gani? Mahaifiyata ita ma aka tsare ta, Allah ba ta istiqama, ita ma ita ke ƙarfafa ma 'yan uwa, ce ku dake, ku dake. Aka kama ta, aka kama Hajiya Asma'u, eh, ita ma mama su Malam Umar wannan aka kama ta, har da ita aka kama da wasu ba'alin mata da aka sa su a sel, aka tozarta su. Ga sanyi ana yi. Sai aka zo kuma aka yi 5th January, wanda suke dawowa wurin tam ɗinsu ya ƙare, aka zo tarba, kuma suka yi shiri kamun tun daga Caranci tukun. Daga nan suka tafi da kayan yaƙi da kayan faɗa, suka diran ma 'yan uwa masu tarba bayan sun kwana Zariya su hoto nan, suka diran musu da bugu da kisa da rodi da bakin bindiga da ba abin da ba su yi kisa da shi ba, ba abin da ba su yi bugu da su. Sun kashe gawawwaki da yawa. In ka saurari wannan dattawan 'yan jarida nake ce musu, irin su Umar Faruk Musa, irin su Sallau Sani Abdullahi Tsafe, wannan na Rediyo Kaduna, wani sunansa? FRCN Kaduna, wani sunansa? Haruna Aliyu Hadeja. Eh, waɗanda dattawa ne, lalle wannan dattawan mutane ne, kuma sun faɗi abin da ya kamata. Da kuma gidan talabijin na NTA, saboda ana zuwa ɗaukar shari'a ana samu duniya live suna gani. To haka dai aka yi Ali Jos dai bai cimma muradinsa ba. To abin da concluding da zan yi a nan shine cewa na farko mu tsayu a bayan malam akan wannan fikira ta tabbatar da addini. Ba magana ce ta gobe za a gama ko jibi za a gama ba. Almuhimmu shine mu samu tsira kamar yadda waɗanda suka gabace mu suka samu tsira. In Allah ta'ala ya nufa da mu za a tabbatar da addinin nan, Allah ta'ala cikin sauƙi zai yi. In kuma da 'ya'yanmu za a yi, to mu inganta shimfiɗa da ainihin abin nan kankare wanda su 'ya'yanmu za su tsaya bisa diga-diginsu da ƙafafunsu da kyakkyawar fahimta da tsoron Allah da ilimi.
Ya kamata ‘ya'yanmu su koma makaranta, su yi karatu, su yi ilimi, kowane nau'i na ilimi, su samu ilimi kuma su tsayi kyam, kuma su zama suna da sahihiyar fikira ta malam wadda tana nan bata boyu ba, tana a cikin jawabukan malam na yau da kullum, tana nan a ko'ina ana samunta. Sannan kuma fikiran nan bata ɓuyar mu kowa ba, kuma a tsayi a kanta, a tsayi akan fikiran malam, kar a canza abin da malam yake kira zuwa gare shi, a tafi a kai. Kuma insha Allah da haka da haka duk makircin su wannan wanda suke har abin da suka yi mana a Zaria 15 7 nan 2015 ɗin nan, duka kan hanya ne na murƙushe al'amarin, amma dai Allah bai ba su nasara ba. Na'am, muna da lalura ta al'umma, muna da lalura al'umma, al'umma muna da nauyin fahimta. Na'am, al'umma kaman yaro ƙarami ne. Yaro ƙarami baya da za a yi ka ɗora mashi kayan da za ka ɗora ma babba, baya da za a yi gane abin da babba zai gane. Kwakwalwa tana balaga ne, kamar da kwakwalwar yaro ke balaga har ya gano. Na san sunan su Hassan na wannan ya ce lokacin da aka yi waƙen 2015, su dai sun ga ana ta magana ana cewa kaza da sauran, sai yanzu ne suke ganewa. Sannan suna da shekaru 12 ne ko 12 ko 13, yanzu ga 8, kaga ka haɗa wajen 20 kenan ba ɗaya ko 21, sai yanzu suke gane me ake yi. To haka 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 kwakwalwa al'umma take. Al'umma za ta riƙa ganewa ne a hankali a hankali a hankali a hankali. Ai yanzu sun fara cewa abin da kuke faɗi da gaskiya ne. Ai malam, akwai wanda ya ce mana, malam, duk abin nan da ke faruwa ka faɗi mana shi mun ji shi. Ashe yana nan cikin memory ɗin shi ya aje, rana yake jira da lokaci, sai yanzu yake ganin abu. To haka za mu yi ta haƙuri da al'umma, a yi ta kira, a kuma shiga cikin al'umma, kar a bar tabligi da isar da sako. Kisan baki sai gayya. Idan ba an shiga cikin jama'a an gaya masu zaluncin da ake ba, mutane na jin zalunci amma ba san yadda za su kwaci kansu ba. Amma ta wannan hanyar da wurin bayani da sauransu, mutum zai zama yana da kumajin da radda aka tashi kwatan haƙi zai shiga ciki a yi tare da shi, ko ba zai bari a zalunci shi ba, ko ba a lura ba. Wanda muka rasa kuma cikin wannan tafiya, muna fata Allah shi musu rahama. Wanda suke shahada, Allah karɓi shahadansu. Wanda suka cika a gidajensu, Allah ya jaddada rahama gare su, ya albarkaci bayansu. Mu da muka saura, Allah ya tabbatar da mu, ya karɓi ayyukanmu ɗan kaɗan ɗin da muka iya yi ko muke yi, Allah ta'ala ya karɓa ba don halinmu ba, kuma ya kasance tare da mu, ya bar mu tare da malam, ya kuma yi ma malam da kansa. Babu wata hanya ta ƙwatar ‘yanci da ƙwatar addini irin wannan kira na malam. Babu, babu. Duk abin da zaka ji malam, to wane ya ji ga wane ne. Na'am, kowa zai ba da gudunmuwarsa daidai gwargwado. Wanda zai yada ilimi zai yada, wanda zai taimaki marayu zai taimaka, wanda zai taimaki, amma kwata addini ya kafa hukuma ta kashin kanta, hukuma ta kashin kanta, wallahi sai wannan fikira ta malam. Banda ita ba wata fikira kuma, ba wata fikira. Kowace ta taso yuyu sai ta zamiya, ko ta taso sai ta zamiya. Saboda mene? Ba a son shahada. Mutane ba sa son su sha wahala. Malamai ba son su sha wahala, ba son su shahada, ba son su ba iyalansu. To amma za ka cewa a cikin faɗi tashin harkar nan, wannan shine jarin ita kawo harkan yanzu. Mutane sun zaɓi su bar iyalansu, sun zaɓi su bar 'ya'yansu, sun zaɓi su bar matansu, sun zaɓi su sadaukar da rayuwarsu, su bar aikinsu, su dukiyoyinsu da komai suka sadaukarwa Allah ta'ala. Allah ya kawo su inda suke. Ko ba a lura ba. Saboda haka ba lallashi za mu yi a ba mu 'yancinmu ba, tsayuwa za mu yi akan addini mu yadda ya tsara mana, ta haka za mu kwaci 'yancinmu, kuma ta haka ne addinin zai dawo. Duk wannan abin da suke na lalata, wa yamkuruna ne, wa yamkurullah wallahu khairul makirin. Sai sun gama duk wannan makircin ya rubda da su, addinin ya ɗaukaka. Ai ba su so abin ya kawo yanzu ba. Ai 19th April ɗin nan da aka yi, da ya zama ya kamata ya zama ƙarshen kiran nan kenan. Waƙen da aka yi Zariya ya kamata ƙarshen kiran nan kenan, amma bunƙasa yake. Kai ya nuna maka Allah da hannun Allah a ciki, kuma abin zai yiwu. Sai dai bayan Allah masu ikhlasi su sha wuya. To Allah ya tabbatar da mu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.